Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a jawabinsa na bikin ranar dimokuraɗiyya a bana ya yi kira ga mabukata takara a matakai daban-daban cikin jam'iyyun siyasa cewa su kiyaye da assasa gaba a tsakanin juna, domin zaɓe ba ra'ayi ne irin na ko ta mutu ko ta yi rai ba. Da alama shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ahmed Lawan, zai yi biyu-biyu irin ta bi babin jifan gafiyar baidu bayan da Honorable Bashir Machina da ya lashe tikitin takarar sanata a jam'iyyar APC jihar Yobe ya ƙi janye masa, tunda dai ya zaɓi tafiya ya fafata a takarar shugabancin ƙasa. Wata sabuwar ƙura ta sake turnuƙewa a cikin jam'iyyar PDP reshen jihar Kano tun bayan da masu ikirarin samun tikitin takara a matakai daban-daban ke bayyana hujjojin cewa su ne halastattu, sakamakon rudani da ya biyo bayan ƙullalliyar da ake zargin shugabancin Shehu Wada Sagagi da ƙullawa domin haife kunshin siyasar da ake hasashen cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗirka wa PDP don ta fashe kowa ya rasa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tun a jiya Lahadi ne dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga mutanen ƙasa kan bikin ranar dimokuraɗiyya ta bana, wanda shine jawabi na ƙarshe gare shi a matsayin shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya, wanda kuma jawabin mai sidirori 24 ya ƙunshi batutuwa da dama da suka shafi makomar Najeriya ta fuskar mulki, tattalin arziki, tsaro da sauran batutuwa da suka shafi sha'anin zamantakewar al'umma.
Fellow Nigerians, this is my last Democracy Day speech as your president.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a sidira ta shida a cikin wannan jawabi nasa ya ce, "Ya ku 'yan Najeriya, wannan shine jawabin dimokuraɗiyya na ƙarshe gare ni a matsayin shugaban ƙasar ku. Zuwa 12 ga watan Yunin shekarar 2023, wato shekara ɗaya daga yanzu, zai zama kun samu sabon shugaban ƙasa. Zan ci gaba da aiki tukuru domin tabbatar da ganin cewa an zaɓi sabon shugaba ta hanyar dimokuraɗiyya ingantacciya, bayyananniya kuma karɓaɓɓiya ga kowa. Yana da muhimmanci gare mu mu tuna cewa 12 ga watan Yuni na shekarar 2023 zai zama shekaru 30 cif cif daga babban zaben shugaban ƙasa na shekarar 1993. Domin girmamawa da tana ɗaya daga cikin jaruman demokuraɗiyyar ƙasar mu, marigayi Chief MKO Abiola GCFR, dole ne dukkaninmu mu yi aiki tare domin tabbatar da cewa wannan tsarin miƙa mulki ya faru cikin lumana. Na bibiyi dukkanin zaɓukan fidda gwanaye a cikin jam'iyyunmu daga jihohi har matakin tarayya, kuma na ji daɗin ganin yadda a kusan dukkanin jam'iyyu aka gudanar da zaɓen cikin gida da neman amincewa ta hanyar batutuwa da suke damun al'umma, kuma yadda aka tsara da gudanar da zaɓukan shi kansa abin farin ciki ne sakamakon irin rawar da dukkanin masu ruwa da tsaki suka taka. Wani abin murna da shi ma ya bayyana daga zaɓen fidda gwanin jam'iyyunmu shine yadda aka samu shigowar mata da matasa cikin guraben takara. Na ji daɗi matuƙa da ganin haka, kuma a bayyane take cewa dimokuraɗiyyar mu ta samu ƙarin tagomashi da daraja da kuma dattako daga lokacin da muka fara ta tsawon shekaru 23.
As we move into the general election campaign season,
Shugaba Buhari ya ƙara da cewa a gabar da muke tunkarar yakin neman zaɓe na babban zaɓen shekarar 2023, ya kamata mu ɗore da wannan dattako tun daga yadda yakin neman zaɓe zai gudana zuwa gabar kaɗa ƙuri'a. Dole ne mu kiyaye da kallo ko ɗaukar takara a matsayin wani ƙuduri na ko ta mutu ko ta yi rai. Dole ne mu tuna cewa demokuraɗiyya zaɓi ne na mafiya rinjayen jama'a, kuma dole ne a samu wanda ya samu nasara ko faɗuwa. A don haka zan yi amfani da wannan dama da wannan babbar rana ta musamman na yi kira ga dukkanin 'yan takara da su ci gaba da gudanar da lamuran su cikin girmama abokan hamayya. A matsayin shugabanni, dole ne mu tabbatar da mutuntaka, kuma kada mu manta cewa duniya tana kallon mu. Sannan mu ne madubin Afirka baki ɗaya wajen ɗaukar misali na salon samar da gwamnati da na gaba dai ake ganin zurfin ruwa.
In governance. The tone you set at the top will surely be replicated In your followers. For the voters, I am pleased to inform you
Ga talakawa masu zaɓe, ina mai farin cikin sanar da ku cewa a shekaru 7 baya, gwamnatinmu daga dukkanin matakai ta taka muhimmiyar rawa wajen sabuntawa da ɗaga likafar dokoki, manufofi da tsare-tsare na gudanar da zaɓe domin kare ƙuri'unku. Ɓangaren zartarwa da majalisa da kuma fannin shari'a, dukkanmu a haɗe yake kuma mun duƙufa domin aiwatar da dukkanin waɗannan tsare-tsare da dokoki a babban zaɓenmu na shekarar 2023.
General elections. Fellow Nigerians, your right to choose.
Ya ku ‘yan uwana ‘yan Najeriya, za mu kiyaye tare da kare muku damar ku ta zaɓar gwamnatin da kuke so. Na sani cewa mafi yawancin mu muna da damuwa kan yadda matsalolin tsaro na ayyukan ta'addanci ke ƙara ta'azzara a wasu yankuna na ƙasar nan. A matsayin gwamnati, muna yin aiki tukuru domin ganin mun kawo ƙarshen wannan ƙalubale, tare da tabbatar da ganin cewa zaɓe ya gudana cikin zaman lafiya da lumana ga dukkanin 'yan Najeriya. Domin cimma wannan buri, dole ne dukkaninmu mu bayar da gudunmawa, ba aiki ne na gwamnati kaɗai ba. Ina fatan 'yan ƙasa su bawa hukumomin tsaro haɗin kai tare da sanar da duk wani motsi mai alamar tambaya ga waɗannan hukumomi na tsaro. Za mu iya samun ƙasa mai cike da zaman lafiya ne kurum idan mun iya cin nasarar dakatar da aikata laifi, ba sai bayan an riga an aikata laifin ba. A ɓangaren gwamnati da dukkanin hukumomin tsaronmu, muna yin iyakar ƙoƙari domin ganin mun tseratar da dukkanin waɗanda suka faɗa mugun hannu na 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane.
I will conclude this Democracy Day speech.
Shugaba Buhari cikin sidira ta kusan ƙarshe a wannan jawabin ranar demokuraɗiyya ya ce, zan karkare wannan tsokaci nawa na ƙarshe a matsayin shugaban ƙasar ku ta hanyar ba ku tabbaci na jajircewa ta domin kare Najeriya da dukkanin 'yan Najeriya daga dukkanin makiya a cikin gida da wajen ƙasar nan. Kuma ina muku alkawarin samun zaɓe ingantacce kuma na gaskiya. Sannan ina roƙon 'yan ƙasa da ku zo a haɗa kai da gwamnati domin gina ƙasa mai cike da zaman lafiya da yalwar arziki. Allah ya taimaki tarayyar Najeriya.
And prosperous nation. God bless the Federal Republic of Nigeria.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan a jawabin sa na ranar dimokuraɗiyya na ƙarshe a matsayin shugaban ƙasa. Kuma idan mai sauraro bai manta ba, ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara shine kwanan watan da ake gudanar da wannan biki daga shekarar 2018, sakamakon sabunta ta da shugaba Buhari ya yi wajen dawo da 12 ga Yunin a matsayin sabuwar ranar bikin dimokuraɗiyya domin girmama Moshood Kashimawo Olawale Abiola da aka fi sani da MKO Abiola, wato mutumin da ake hasashen cewa shine ya lashe babban zaɓen shekarar 1993 da aka yi a 12 ga watan Yuni, wanda kuma Janar Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin shugaban ƙasa na wancan lokaci ya soke zaɓen saboda hujjar cewa an tafka kurakurai a cikinsa, kuma hakan shine ya haifar da tashin tashina da zanga-zanga mai zafi gami da rikicin siyasa mai muni a tarihin Najeriya. Gabanin wannan lokaci kuwa, kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, ana yin bikin ranar dimokuraɗiyyar ne a ranar 29 ga watan Mayun kowace shekara, wato ranar da sojoji suka miƙa mulki ga farar hula kenan a shekarar 1999, wanda bayanai suka nuna cewa wannan shine lokaci mafi tsayi da aka gudanar da mulkin dimokuraɗiyyar tun bayan da Najeriya ta samu 'yancin kanta daga turawan mulkin mallaka kenan a shekarar 1960. Wannan biki na dimokuraɗiyya dai yana zuwa ne a gabar da ƙasar ke cikin yanayi na ƙishirwa da tsantsar buƙatar barin dimokuraɗiyyar ta taka rawa wajen sabunta shugabanci a babban zaɓen shekarar 2023 da ke tunkarowa, wanda kuma gabanin hakan ake yi wa masu mulki hisabi da irin abubuwa da suka aikata domin aunawa ko sun saje da buƙatun al'umma ko akasin haka kafin yanke musu hukunci. A ɓangaren jam'iyyar APC mai mulki dai, kamar yadda kuka sani ne cewa akwai ɓangarori daban-daban na mutanen ƙasa da ba sa jin daɗin yadda take gudanar da salon mulkinta. Kuma wasu daga cikinsu ma cewa suke babu dalilin da zai sa su sake zaɓen APC tunda mai jiya ma ta yi musu ballantana yau. Wai duk saboda hujjojinsu na cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba dangane da alƙawura da aka yi musu tun ma gabanin kafa gwamnatin canji a shekarar 2015. Ga dai Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa da ya ce su dai tsakaninsu da wannan gwamnati, in dai akan bikin ranar demokuraɗiyya ne, ba kuka ba guda.
Mu ba ma farin ciki da wannan rana, duk da mun san kwaskwarima aka yi mata, ranan Abiola ne aka ce ranan demokuraɗiyya. To ba ma munna, ba ma farin ciki.
Amma menene dalilin ka na cewa ba kwa murna da farin ciki da ita wannan rana?
Abin da yasa ba ma munna, ba ma farin ciki, muna ɗaya daga cikin wanda muka tallata wannan jam'iyya tamu, jam'iyyar APC, har Allah ya sa ta kafa gwamnati. Talakawa sun kankara kati sun sa mana, amma yanzu duk wani kunci kusan akan talaka yake karewa. An zo an kama mana kan Iyakokinmu na tsandauri an rufe. Gwamnati cikin hikima ta janye hannunta akan harkar wutar lantarki. Gwamnati a cikin hikima ta janye hannunta akan harkar ilimi, ta ba ASUU suna yajin aiki. Ɗalibai 'ya'yan talakawa suna zaune a gida, su kuma 'ya'yan suna ƙasan waje. Harkar ruwan sha, harkar kasuwanci, dukkan wannan mu'amalar da ya shafi talaka, wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC cikin hikima duk ta janye hannunta.
To amma baka ji suna cewar lalata ƙasar da suka zo suka tarar an yi a gwamnatocin baya ya sanya har yanzu suke ƙoƙarin su ga yadda za su saita ta ta dawo muku daidai yadda kuke buƙata?
Suwa suka lalata?
Jam'iyyun waɗanda suka yi mulki a baya.
To iyaka dai a ce PDP. PDP ta shekara 16. Idan an ce PDP ta lalata abubuwan da PDP muka zo muka yaƙe ta akai, mun yaƙe ta akan Boko Haram, mun yaƙe ta a lokacin akan tsadan kayayyaki, mun yaƙe ta akan rashin tsaro. Yanzu idan ka ɗauki shinkafa, shinkafa a lokacin gwamnatin PDP naira 8,000 ne, ya tsada 9,000, yanzu ko 25,000 a ban mana. Nawa dala a lokacin? Saboda haka mu gwamnatin mu ce, dole mu fito mu gaya gwamnatin mu.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta ba jam'iyya ba. To amma a wajen wasu daga cikin mabiya da ke wa gwamnatin APC hidima irin su Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu, mai marafa daban mai shan magani daban, a batu na rashin haska nagartar gwamnatin laifi ne na waɗanda shugaba Buhari ya danƙa wa amana a matakai daban-daban.
Duk Najeriya ba wanda za a zo a kalubalanci shugaban kasa Muhammadu Buhari a wata kafar yada labarai ya iya zara naira 5,000 ya zo don ya kare shugaban kasa Muhammadu Buhari ko ya sa a kare. Hasali ma akan zo a ce za a kalubalanci shugaban kasa Muhammadu Buhari ta fuskar wani abu na gazawarsa akan mulki, kafafen yada labarai su dinga neman wanda za a yi balansin din da shi, amma rasa wanda za a yi balansin din da shi, saboda shi kansa yana tsoron kada ya yi magana ya shigo cikin al'umma, al'umma su kalubalance shi. To wannan shi yasa nake kallon cewar shugaban kasa Muhammadu Buhari akwai ragowar lokaci a kankin kansa, ya kamata ya yi nazari akan wannan abubuwan. Matukar waɗanda ya ba mukamai ba za su zo su kare man martabar gwamnatinsa ba ko su kare masa martabarsa, domin koda ya gama mulki 'yan Najeriya su dinga kallonsa da kima da mutunci na darajar cewar tsohon shugaban ƙasa ne wanda ya ba ma ƙasa gudunmawa. To ni ina kallon idan ya ja bakinsa ya shiru a matsayin cewar dan ya zauna lafiya, to wannan kalubalen da gazawar da aka yi amfani da ita wajen tugunzuma hankalin al'umma da sanya musu kiyayya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta yi ta tasiri har bayan mulkinsa.
Amma watakila Ɗahira Aminu Dawud ya manta da cewa kiyayye nan da kake butu ba wani ne yake sawa al'umma ba, su ne ba su gamsu da salon mulkin shi Buharin ba.
To ai duk lalacewar gwamnati ba za ka rasa ta da ayyukan alkhairin da ya kamata a bayyana ba.
Akwai ayyukan alherin ne?
Akwai su birjik, amma abin da ya zama abin takaici shine duk Najeriya wa ka sani wanda yau idan an kalubalanci shugaban kasa Muhammadu Buhari, dan ka je ka gaya masa zai iya ɗaukar naira 5,000 ya baka dan ka kare mutuncin shugaban kasa Muhammadu Buhari? Shine abin tambayar kuma shine kalubalen.
Ba ka jin cewa su ma watakila ba su gamsu da yadda aka gudanar da sha'anin mulkin ba ne?
To da ba su gamsu ba da sai su ajiye mukamansu, amma bayan ka shiga cikin gwamnati an yi da kai, kayi riga, kayi mota, kayi gida, kuma yau wannan kimar mutumin wanda ya kara wannan kimar taka haka samu wannan rufin asirin ta je ƙasa wanwar, ba za ka yunkuri ka ɗago ta ba. Ni ina kallon cewar akwai rashin adalci a cikin irin wannan al'amarin.
Dahiru Ahmad Mai Wuda da kenan, ɗan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ko ma an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, ko laifin wane ne tsakanin talakawa da masu mulki a batun gazawa, kamar yadda kuka ji lokacin zube ban ƙwarya ta ya tunkaro domin tantancewa tsakanin aya da tsakuwa, wanda kuma ake ta kiraye-kiraye ga al'umma cewa duk mai buƙatar canji ya tabbatar ya mallaki katin zaɓe, tunda an ce ƙuri'ar ka 'yancinka. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, bayanai sun nuna cewa an yi wa mutumin arewa fintinkau in dai batu ne na jajircewa da fita sabuntawa da karɓar wannan katin zaɓe, wanda hakan ga masu tsinkaye ke alamta wata sabuwar matsala da za ta iya tunkaro wannan yanki idan ba an canza salo ba. Kuma gashi ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta kusa rufe karɓar katin na zaɓe, wato dai wa'adi ya kusa ƙarewa. Wannan lamari ya ja hankalin wasu daga cikin mutanen ƙasa suna sake kira ga hukumar zaɓen da ta sake ƙara wannan wa'adi domin waɗanda ba su karɓa ba su samu damar hanzartawa. To abin tambayar a nan shine, shin idan ma an ƙara wa'adin za ta sauya zani ne? Masharhanci kan dokokin ƙasa da tsarin mulki Usman A. Aliyu yana da amsar wannan tambaya.
Za ta iya sauya zani, amma idan kamar an yi abubuwa guda uku. Da farko dai, idan gwamnati ya kamata ta shiga ta ƙara wayarwa da jama'a kai yadda ya kamata akan yin rijista, saboda tun farko ma wajen irin sanarwar da aka ringa yi wa mutane akan su fita su yi rijistar, an ringa haɗa ta da kurakurai a ciki. Shine ma dalilin da ya sa aka je aka ringa yin registration har sau biyu, saboda babban ƙalubale ma wannan adadin da kake gani, to kusan kowace jiha za ka ga akwai wajen kaso kimanin kusan rabi wanda za a ce sun yi double registration, wanda kuma da wasu matsaloli wanda za a ce katukan zaɓen su sun lalace. Kaga wannan ma ƙalubale ne. Akwai buƙatar dai a cikin abubuwan nan uku, in an tashi sanarwar a gyara ta akan cewa su jama'a waɗanda ba su yi ba a mai da hankali akan 'yan shekara 18 da kuma ragowar gyare-gyaren sanarwar da ya kamata a yi. Sannan kuma akwai buƙatar su kansu kamar jama'a ɗin su fahimci cewa ko da shugabanni sun zaɓe su ba su biya musu buƙata ba, to su fa fahimta a wannan mulkin siyasar ko mutum ya ki ko ya so za a mulke shi, kuma za a yi amfani da kuɗinsa, kuma zai yi tasiri a kan shi. To su fahimci cewa shi wannan katin zaɓe fa shine makaminsu, idan babu shi babu wani makami da za su yi amfani da shi. Sannan kuma akwai buƙatar jama'a su a kansu a ɗaiɗaiku sun san cewa suna da waɗanda ba su da katin zaɓe a unguwanninsu da gidajensu, ko ƙannansu ko 'yan uwansu, su fargar da su akan haka. To wannan idan an yi za a iya samun ci gaba, amma in fa ba a biyo da waɗannan abubuwan ba, ko da an sake ɗagawa ba lallai ne ta sauya zani ba.
Usman A. Aliyu, masani kan harkokin ƙasa da mulkin demokuraɗiyya. Mu dawo kan harkokin siyasa da yadda jam'iyyar APC ta fitar da 'yan takara a matakai daban-daban, wanda kamar yadda kuka ji, shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata Ahmed Lawan bayan rasa tikitin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyarsa ta APC, yanzu aka ce Bashir Machina, wato wanda ya lashe zaɓen cikin gida tare da samun tikitin santoriyar arewacin jihar Yobe, ya kafe cewa ba zai janye masa ba. Bayanai da jaridar Daily Nigerian ta samo sun nuna cewa yanzu haka bayan rasa waccar dama daga shugaban majalisar ta dattawa, yana matsin lamba ga kusoshin jam'iyya da fadar shugaban ƙasa akan cewa lallai fa a dawo masa da tikitin takarar sanatansa, domin bai kamata ba ya yi ba tsintsin kuma ba tarkon. Kuma hakan ya biyo bayan duk ƙoƙarin da aka ce Ahmad Lawan ɗin yayi ne na lallashin Honorable Machina kan ya dawo masa da tikitin takararsa, amma kuma abin ya ci tara. Rahotanni na ƙarƙashin ƙasa dai cewa suke yanzu haka Sanata Ahmed Lawan ɗin ya haɗa kai da mataimakin shugaban jam'iyyar ta APC a shiyar arewa maso gabas Mustapha Salihu, ana so a yi 'yar cikin gida a yi ture kaza kwashe kwai ta hanyar raba Macina da wancan tikiti nasa na takara, shi kuma gashi ya hau kujerar naki. Shin hakan na nuna cewa Sanata Ahmed Lawan ɗin zai iya yin biyu-biyu kenan da Bahaushe ke cewa jifan gafiyar baidu?
Mai girma Sanata Ahmed Lawan bai taɓa cewa ina son ya koma sanata ba. Abinda i nema wanda aka sa shi ya yi kuma da magoya baya shi ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma ga yadda Allah yi kuma ya karɓa da kyakkyawar fata da kyakkyawar zuciya. Na biyu, kamar da kowa ya sani, leader a jiha na jam'iyya, musamman jam'iyyar APC, shine gwamna. To mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, duk abin da zai wa Sanata Ahmed Lawan a takarar ta shugaban ƙasa ya yi. Saboda haka babu abin da mai girma Sanata Ahmed Lawan zai ce da gwamna jihar Yobe sai godiya. Saboda haka wannan abu ne na shedanci da kuma waɗanda ba su so a zauna lafiya. Amma na so ka sani cewa shi kansa wannan ɗan takarar sanatar, mai girma Alhaji Bashir Machina, bai karɓi takarar ba sai da yardar Ahmed Lawan, domin gwamna shi ice mai Ahmed Lawan ike so, ga shi ce na yadda a ba Bashir. Saboda haka babu da za mutumin da Allah ya yi shi da yadda ka kuma a zo a ce wai ka nemi wani abu ya hana ka. Saboda haka ita siyasa kullum tana zuwa da sabon labari ne. Ni na tabbatar maka idan har jama'ar jihar Yobe, musamman mai girma gwamnan jihar Yobe da sauransu, suna son mai girma Sanata Ahmed Lawan ya koma, za su gaya masa. In ba sa so kuma za su gaya masa. Haka shi ma an ce zo ya karɓa, ina so zai faɗa, in baya so ma zai faɗa. Saboda haka wannan abu abu ne na siyasa kuma ba zai kare ba. Saboda haka shi yanzu mai girma Sanata Ahmed Lawan shekara 22 yau da shiga ta uku, jama'ar Yobe suna bashi amana kuma ya gode ga inda Allah ya kai shi. Saboda haka idan Allah ya kadarta cewa ga abin da zai yi, ba wanda ya hana. Saboda haka wannan abu ne na yan jarida, wannan kuma abu ne na san ka fitina. Amma a yanzu ina gaya maka bai nema ba, bai ce ya koma sanata ba, mai magana da kowa ba. Magana ce kawai ta waɗanda ba sa so a zauna lafiya.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, babban hadimi na musamman ga shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ahmed Lawan. To amma dai ƙari akan wancan labari, ko da aka tuntuɓi shi mataimakin shugaban jam'iyyar a Arewa maso Gabas domin jin gaskiyar wancan zargi na haɗin kai tare da ture mai ƙaramin ƙarfi, ya ce baya shiga hurumin jam'iyya a matakin jiha, amma dai ya san akwai tsarin cikin jam'iyyar su cewa duk wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa bai samu ba, yana iya komawa ya karɓi tikitin kujerarsa ta sanata, kamar yadda ta faru akan Sanata Godswill Akpabio. Shin babu rami, me ya kawo zancen rami ne? Yanzu dai bari mu saka wannan zance a mala mu kuma dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wanda duk dai akan batun 'yan takarar jam'iyyar ta APC muka karɓi bakuncin Musa Ɗan Zaria, wanda yake taya jagororin su murna da kuma hasashen samun nasara a waccar shekara da ake wa tanadi.
Mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje murna bisa nasara da Bola Ahmed Tinubu yayi dan takarar shugaban kasa a jami'ar APC. Kuma inda karamar hukumar kuma zo in taya Honorable Manir Baba Dan Agundi murnan samun nasara da yayi a dan takarar majalisar tarayya, yana kai kuma zai dore. Sannan in taya mai girma Sagir Abdulkadir Fanshekara, tsohon shugaban karamar hukuma, tsohon mataimakin shugaban karamar hukuma, bisa nasara da yayi na zaɓe da aka yi dan takarar majalisar jiha a karamar hukumar Kumbotso. Wannan ya nuna cewa da izinin Allah 2023 jam'iyyar APC za ta lashe zaɓe gabaki ɗaya.
Wani zai ce ka ja layi da iyayen gidanka kenan, duba da ana ganin shugaban karamar hukumar ku ya so ya harari waccan kujera ta ɗan majalisar tarayya.
Eh to, ai ka san shi wani abu ne wanda yake ita takara kowa yana da dama ya fito. Amma ni a matsayin na Musa Dan Zare nake magana, wanda ne da jam'iyyar APC nasarar ta nake nema, kuma mutumin da duk wanda kaji ko zai kalubalanta ko zai wani abu, ka tambaye shi yana da labarin jan masara. Ni nasarar jam'iyyar APC ita ce gaba, kuma sai da jam'iyyata ta yi nasara zan yi duk abin da zan yi da cika baki da duk wani fankama da zan yi. Saboda nasara ta ita ce jam'iyyar APC ta samu a karamar hukumar Kumbotso, kuma ga waɗanda aka tsayar. Saboda haka ni ina goyon baya, kuma zan fito in yi aiki tukuru, domin na san sun jajirce kuma jajirtattu ne, kuma mutane ne waɗanda za su ɗauko kitse daga cikin wuta.
Matashi Musa Ɗan Zaria, hadimin shugaban karamar hukumar Kumbotso akan harkokin yada labarai. Shi ma dai Shehu Fulana Dakata ya leko daga yankin karamar hukumar Nasarawa, yana mai tabbatar da cewa shirin da suka yi a wannan yanki nasu babu dalilin da zai hana Honorable Nasara Al-Ahmad sake komawa kan kujerarsa ta wakilcin majalisar tarayya.
Insha Allahu, karamar hukumar Nasarawa muna tabbatar da cewa Nasiru Ali Ahmad ya koma majalisar tarayya da yardar Allah.
Yan karamar hukumar Nasarawa nan fa suna ganin kamar sun gaji da Nasir Ali Ahmad ɗin nan. Anya kuna kallon zai kai bantansa a shekarar zaɓe ta 2023?
Kullum ina daɗa faɗa, karamar hukumar Nasarawa karamar hukuma ce mai tarihi. Ba a taɓa yin ɗan majalisar tarayya da ya so biyu ba ma, amma mutumin nan yayi na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, kuma duka mu ne muke dangwala masa da
Kai ma ka tabbatar da cewa yayi an gaji da shi kenan, ya kamata a canja.
Ina tabbatar muke da cewa yayi abin kirki na ɗaya ya koma, yayi abin kirki na biyu ya koma, yayi na uku, kuma ga na huɗu da yardar Allah. Idan bai abin kirki ba, ba yadda za a yi kullum mu ringa masa voting. A karamar hukumar Nasarawa lokaci ba zai ba da ayyuka masu yawa irin wanda Nasiru Ali Ahmad ya ba.
Misali?
Al'ummar karamar hukumar Nasarawa shaida ne, duba da yake rabawa ƙofa, yake yin class class da abubuwa da dama burje, kuma duka ta hannun wakilin Sarabi Baba na Begu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Matashi Shehu Fulana Dakata, ɗan siyasa a yankin karamar hukumar Nasarawa. Da wannan kuma ku zo mu leƙa jam'iyyar PDP, wacce ƙura ke ci gaba da tarnaƙewa a game da batun nata 'yan takarar, sakamakon samun tagwayen 'yan takara a wasu mazaɓin, wasu ma 'yan takarar har guda uku, a yayin da wasu daga cikin mazaɓu aka rasa wanda zai yi wa jam'iyyar takara. Wannan dai ya biyo bayan rabuwar shugabancin jam'iyyar gida biyu a Kano, tsagen gidan ambasada Aminu Wali da kuma Shehu Wada Sagagi, inda ko a kujerun takarar gwamna aka samu Muhammadu Abacha da kuma Sadiq Aminu Wali, kowanne da ikirarin halaccin zama tartibin ɗan takara wanda hukumar zaɓe INEC ta yarda da shi. Haka ma zancen yake a tikitin kujerar majalisar tarayyar PDP a karamar hukumar Dala, wanda yanzu bari mu fara ji daga bakin Honorable Abdulrahman Mai Nasara, da ya ce shine halastaccen ɗan takara akan wannan kujera.
Ina matuƙar farin ciki da irin masoya da muke ta kiraye-kiraye na irin ci gaba da ake samu. To ina miƙa godiya ta ga mutanen Dala da suke ta nuna min ƙauna a cikin wannan tafiya tamu. Ina miƙa Allah godiya na samun wannan form, na nuna cewa Allah ya bamu nasara na cin primary election. An bani form ɗina kuma gashi a hannuna.
Rahotanni na nuni da cewar wasu daga cikin 'yan takarar da kuka buga da su na da'awar karɓar wancan fom da kake magana a kansa yau. Ya abin yake kenan?
Ko 2019 similar irin wayannan abubuwa sun faru. Wannan form ɗin da ake ta cewa wasu sun karɓa, to abu ne guda biyu. Jam'iyya ce ta raba. To amma babu wanda zai tantance wanda ya ci sai a INEC. Ina so mutan Dala su kwantar da hankalinsu, abu ne is open, abu da yake insha Allah INEC za ta tabbatar da waye ɗan takara da ta je ta yi zaɓe ta shaida cewa shi ne ya ci.
a kansa a primary election. Wani abubuwan mutane ne suke ta kawo rudani a cikin tafiyar, kuma in Allah ya da INEC ta kusan fito da results ɗinta na wanda suka ci.
Kammala jawabin Honorable Abdulrahman Mai Nasara, sai muka jiyo shi ma Honorable Nura Lawan na yin wata warwara akan sayi hancin fom ɗin takarar da ya mallaka kafin samun tikitin jam'iyyarsa, da ya ce idan fitsari banza ne, wai kaza ma ta yi.
Na ce maka duk ɗan takarar da ya ce ɗan takara ne, to ya fito maka da waɗannan fama-famai, kuma ga su a ɗauki a jiki. Kamar yanzu ka gani, name of candidate Nura Lawan Musa, constituency Dala, state Kano. Gashi ka gani a wanda form ɗin da ake kira nomination form for member House of Representatives.
Kana nufin babu wani da zai zo ya da'awar cewa shi ma shi ne ɗan takara?
Ba za a hana shi ya da'awa ba, ai kamar yadda na gaya maka da'awa Form, kamar yadda na gaya maka, ko yanzu kai ka shiga portal na INEC za ka iya fitar da wannan form ɗin, amma ba mai irin wannan sifar ba.
ɗauke da form.
Kuma wannan form da gashi ka gani People's Democratic Party, gashi wanda za a yi rantsuwa, gashi a ƙasa ka gani PDP INEC clearance form. To in dai mutum bai zo maka da wannan ba, amma na san yanzu duniya ce ta social media, kana ɗaki sai mutum ya gina abin da yake so ya gina, amma ina mai tabbatar maka babu wanda zai iya gina wannan in dai ba wanda ake kira ɗan takara na gaskiya a cabe.
Honorable Nura Lawan mai ikirarin zama ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Dala, jam'iyyar PDP.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Isaac dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.